Gidauniyar Dahiru Bara'u Mangal Foundation ta kammala ba da magunguna kyauta tare da yin aikin ido ga masu lalurar a jihar Katsina a ranar Juma'a 1 ga watan 1 shekara ta 2022. Gidauniyar ƙarƙashin jagorancin Alhaji Dahiru Bara'u Mangal ta kammala ba da magungunan tare da ba da gilashi da aikin idanu ga sama da mutum 1,000 da suka fito a jihar Katsina da kewaye. Gidauniyar ta shahara ga taimaka ma marasa lafiya, musamman ga aikin ido, duba da idanu su ne abokan rayuwa. Ɗaya daga cikin memba na kwamitin amintattu na gidauniyar, Alhaji Hussaini Kabir, ya bayyana wa Mobile Media Crew cewa wannan aiki na zangon ƙarshe ne ta shekara ta 2022.
Kamar yadda kuke gani, ga mutane nan waɗanda aka rubuta ma magani, ana rubuta ana ba su magani ga nan, waɗanda kuma za a yi ma aiki ana ci gaba da tura su wurin lab investigation domin a ƙara gwada jininsu da abubuwan da za a yi masu.
Al'ummomin da suka amfana da wannan taimakon sun shaida cewa
Fatata sai dai in saka godiya ta in ce Allah sa albarka, saboda an taimake ni a bisa taimako 100%, saboda idan na ce ni zan kashe kuɗin nan, kuɗin nan masu dama ne, amma an mana aikin nan kyauta, magani kyauta, operation kyauta, ƙarin ruwa kyauta, ba tare da na saka ƙwandala ta a ciki ba, kuma kati kyauta, allura kyauta.
Mun gode, mun gode ma Allah, Allah saka mishi da alheri. Ya Allah ya ji kan tsohi, Allah sa a gama lafiya. Albarka masu albarka, albarkacin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na gode.
Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'ud Abu, Mobile Media Crew.